TV.
One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu mai suna Labarin Ƙirƙira. Masu sauraron mu, mun zo muku da wani sabon littafi mai suna Latifa, wadda yake ƙunshe da abubuwa da yawa kamar nishaɗi, faɗakarwa, soyayya da kuma jarumtaka irin ta ƴa mace. Ku biyo mu don jin ya littafin za ta kasance. Shimfiɗar littafin. Danne sa tayi sai jibgarsa take kamar wadda Allah ya aiko, sai da tayi masa jina-jina tukun aka zo aka raba su. Yaron ne ya tashi abin kunya mace ke basa kashi, da ƙyar mutane suka ɓamɓare ta daga kansa. Wata mace ce ta fara magana, "Wai ke Latifa, me ke damun ki? Tunda kika taso kullum cikin masifa kike, kin hana kowa sakat." Wani mugun kallo Latifa ta jefi macen da shi tace, "To magulmaciya, wa ya kasa da ke? Wallahi in baki bani lafiya ba, ni dai kin san halina." Shiru macen tayi kamar wadda ruwa ya cinye, don ta san halin Latifa sarai zata iya jibgar ta. Juyawa tayi ta kalli yaron wadda duk fuskarsa ta gama kumbura, ta sa hannunta a cikin aljihunta ta gyara hularta, tayi murmushi tana nuna shi da yatsa tace, "Gobe ma ka ƙara jana, ina ruwanka dan nayi shigar maza?" Haƙuri yaron yake bata, bata ce mishi komai ba, kaɗa kai tayi tayi tafiyar ta tana cewa, "Ka ƙara ma in kana so." Direct gidan kawunta ta wuce, tun daga ƙofa take zabgawa kawun nata kira. Da sauri ya fito riga a hannu, sai yayi turus sakamakon ganin Latifa ke ƙwala masa kiran. Tsaki yayi, "Wai ke yaushe zaki yi hankali ne Latifa? Ni na aza wani abun ne ma ya faru." Yatsuna fuska tayi tace, "Dama na gama aikin gonar taka, sai ka sallame ni na ƙara gaba." Dariya yayi yace, "To an gama ƴar albarka." Ya sa hannu a cikin aljihun shi ya zaro kuɗi yace, "Ungo wannan." Juya kuɗin tayi da kyau, tayi wa kawun nata wani kallon rainin hankali, sannan tace, "Yanzu kai kawu, dan ka raina min hankali na nome maka wannan uwar gonar taka mai shegen yawa ka ɗauki 2,000 ka bani?" Faɗa ya fara mata yace, "Ina ƙanin mahaifinki ba za ki yi min kyauta ba dan ma kin samu na baki 2,000? Kai kawu, kar ka ga dan kana ƙanin mahaifina kaga zaka iya min rashin mutunci. Tunda baka tausaya wa ɗan uwan naka ba, wallahi nima ba za ka cinye nawa halal ɗin ba. Ka ji ja'irar yarinya, to daga 2,000 nan ba zan ƙara ba." Ɗaga hannuwanta tayi alamar ko a jikinta tayi bayan ɗakin. Biyo ta yayi yana tambayar ta me zata yi a wajen awakin nasa. Garken akuyansa awakin taje ta kunce uwar garke, ta ɗauka ta saka a kafaɗarta tace, "Kawu, duk randa ka biya ni cikon kuɗina zaka iya ɗaukan akuyar." Binta yayi yana magiya ta basa, amma ina, ko kallon sa bata yi ba tayi tafiyar sa. Latifa kenan, yarinya doguwa fara mai kyau, tana da ɗan jiki, ƴa ce ga makaho wadda yake asalin wani ƙauye na tsangaya, amma yanzu sun dawo Kano da zama. Mahaifiyar Latifa auren zumunci aka musu ita da makaho. Sun haifi yara biyu, Latifa ita ce babba. Bayan shekara 5 da haihuwar Latifa suka haifi namiji mai suna Imran. ‘Ya'ya ne masu kyau da shiga rai, sun taso kowa na son su, sai dai tun daga wani lokacin da Latifa ta taso ta fara saka rigar ƙaninta, wato shigar maza, shikenan mutanen gari suka karaɗe a kanta, kowa sai dai ya kalle ta ya bar ta. Mahaifiyar kullum takan yi mata faɗa, gashi bata da ƙawaye sai maza. Ta taso da ƙarfi kamar doki, ga faɗan tsiya, bata ɗaukar raini. Tun tana ƙaramar ta ƴan anguwan ke shakkar ta. Mahaifiyarta kullum cikin faɗa take mata, sai dai uban ya tare mata yana cewa ya yarda da jininsa ba za ta taɓa abin kunya ba.
Ana haka da shekarar Latifa 14 mahaifiyarta ta rasu. Tun daga lokacin Latifa ta ɗau nauyin gidan, kullum ita ce dako, noma da sauransu don ta rufa wa kansu asiri. Suna da ƙanin mahaifi wanda ya kasance yana da wadata amma baya taimaka musu. Yanzu haka tana da shekara 20. Wannan yaron da ta jibga zaginta yake wai tana shigar maza, shi yasa ta gyara masa zama. Shi ma kawun nata sa ta yayi ta nome masa gonarsa akan zai bata kuɗi masu yawa. Wannan shine taƙaitaccen tarihin Latifa. Ci gaban labari. Tafiya yake cikin ƙasaita da alama yau mulkin ta motsa. Prince Latif kenan. Mommy, Daddy, sannunku. Yauwa Yarima, har ka gama abin da kake yi? Cewar Mommy. Eh wallahi na gama. Princess Rahina ce ta shigo ta ce, "Hi Prince, ga 'yar girl ɗinka ta zo tana neman ka." Tashi Prince ya yi ya bar gurin. Mai martaba ya kalli matar tasa ya ce, "Wai yaushe ɗanki zai fito da matar aure ne?" Fulani ta yi murmushi ta ce, "Ranka ya daɗe, insha Allahu kwanan nan za ka ji albishir mai daɗi." Dattijon ya yi murmushi ya ce, "To Allah ya sa." Sarki Mahmud sarki ne mai adalci a garin Kano, sosai yake da adalci ga son talakawansa. Yana da mata ɗaya da suka yi auren so, sun haifi yara guda uku. Akwai ɗansu Prince Muhammad wanda ya kasance shine babba. Yana da aure, matarsa ɗaya, suna da yarinya mai suna Farida. Sai Prince Latif wanda ya kasance ana kiran shi da Prince Latif zalla. Yana da saurin fushi da zafin kai, ko kaɗan baya ɗaukar raini, sai dai akwai son talakawansa. Yana da budurwa wadda suka yi karatu da ita ƙasar waje har suka dawo gida. Kullum ita ce ke zuwa zance, shi bai taɓa zuwa gidansu ba. Sai kuma Prince Rahina wadda ita ma ta kasance tana da zafin rai, bata da ƙyamar talaka. A yanzu haka suna soyayya da ɗan Sarkin Katsina. Suna yawan samun saɓani saboda idan ran Rahina ya ɓaci takan gaya masa maganganu sosai. Hakan ya sa soyayyarsu ta yi rauni. Sai dai kuma abin da ba mu sani ba shine Rahina na matuƙar son Prince ɗinta. Rahina da Prince Latif suna kama sosai, gashi Allah ya zuba musu kyau. Farare ne tas, saɓanin Prince Muhammad da ya kasance yana da kyau amma kuma baƙi ne. Prince Latif dogo ne ƙaƙƙarfa mai faɗin ƙirji, ya haɗu sosai, gashi mata suna kashe kansa a kansu. Ko kaɗan Prince Latif da Rahina ba sa shiri da matar yayansu wanda ta kasance Ikram. Abin da ke haɗa su shine halin Ikram, ko kaɗan ba ta shiri da talaka, kullum burinta sarki ya mutu mijinta ya zamo sarki, ita kuma ta zamo sarauniya, ta yi tsiyarta yadda ta ga dama. Kuma duk wanda ta ga ya yi ƙoƙarin shiga hancinta za ta gana masa azaba, a ciki ko har da surukarta wato Fulani. Latifa na tsakar tafiya da ‘yar akuyarta a hanya ta haɗu da Lawan saurayinta wanda take so. Gabansa ta je ta tare, shi kuma ya ci fuska ya ce, "Latifa, me haka? Ki bani guri zan wuce." Dariya ta yi ta ce, "Haba Lawan nawa, me yasa kake min haka ne? Me na miki?" Ya tambaye ta. Ta ce, "Gashi ko sai wani fuska kake min." "Yo ba dole na miki fuska ba, na ce miki ina son nama a mun miyar dage-dage mai daɗi a kawo min, amma kin ƙi." Washewa Latifa ta yi da dariya ta ce, "To kar ka damu, za ka ci nama." Ɗaga hannu ya yi alamar ko a jikinsa ya ce, "Wannan ke kuma kika sani. Idan har kin kawo naman mu ci gaba da soyayya, ni kin ga tafiyata." Zai tafi sai da ta ɗirka masa, sai da ta yi sa shi ya yi dariya, amma duk da haka sai da ya ɓata rai. Daga baya kuma bayan ta wuce ya juyo ya ce, "Shashasha kawai. Ina ke ba mace bace wallahi, kullum sai cikin shigar maza.
Ni wallahi bazan auri wadda ta kasance tana shigar maza ba, sai dai na auri mace mai kima da mutunci, sai dai kawai na ci abin hannun.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, albishirinku. Kamfanin One Arewa Media ta zo muku da sabuwar application nata mai suna Labaran Ƙirƙira. A cikin wannan application ɗin za ku samu dubun audio na Hausa novels, wato littafin Hausa masu ilmantarwa, nishaɗantarwa, gami da faɗakarwa cikin sauƙi. A cikin wannan application ɗin za ku iya saving da downloading ɗin littafinmu na audio cikin sauƙi a wayarku ba tare da kun sha wahala ba. Ku garzaya zuwa Play Store domin samun applications na Labaran Ƙirƙira. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓi wannan namban 08061690225, 08061690225. Mun gode.
Latifa na tafiya da ƴar tana ƴar rawarta, akuya in tayi kuka sai cewa take yi, "Ke ƴar rainin hankali, kin samu na ɗauko ki, kin tsaya kina yi min kuka." A haka dai tana wa akuyar faɗa har suka isa gidansu. Mahaifinta zaune a tsakar gida shi da ƙaninta. Ta shigo da sallama. Baban nata ya ce, "A'a, ya nake jin kukan akuya?" Latifa da ke shirin ɗaura akuyar ta juyo ta ce, "Baba, ni na shigo da ita, daga gidan kawu na ɗauko ta." Ta zo ta ja kujera 'yar tsugune ta zauna ta ce, "Baba, ka duba wannan gonar da kawu ya ce na nome masa, na nome masa ya ɗau 2,000 kawai ya bani. Na yi na yi ya cika min kuɗina, ya ce shi abin da zai iya bayarwa kenan. Shi yasa na sunce uwar garken na ce masa idan har ya ciko min kuɗina zan mayar masa da akuyar." Baban nata ya ce, "To shikenan, amma dai ki bi a hankali kuma ki rage yawan faɗa, kin ji?" "To baba," ta ce kawai. Ta ja ruwa a rijiya ta yi wanka, ta zo ta ci shinkafa da wake da ƙaninta ya dafa musu. Ta sha ruwa a tulu mai sanyi ta tashi ta bar gidan. Direct wajen abokanta maza ta wuce, tana tafe tana jan wando. Sai da ta isa gurin suka gaisa da mazan duka, ta haye ƴar katanga ta zauna ta ce, "Guys, me labari?" Nan suka fara dariya. Mai rake ya zo, suka siya rake suna sha. Wata mata ce ta zo tana ma Latifa masifar akan ta bar yi wa yaronta magana kar ta ɓata mata shi. Da farko abin dariya ya ba wa Latifa, amma kuma da ta ga abin ya yi yawa, Latifa ta ce, "Ki bari don Allah, ki bar wannan maganan kar na ƙudunduma miki ashar." Haka matan ta ci gaba da zabga mata masifa, kawai sai ganin Latifa na yi ta ɗauki macen a ƙasa ta jibga ta a ƙasa. Shi yasa aka zo aka raba su, don za ta iya dukan matan duk tsufanta. Bayan kwana 2 Latifa nama aka dafa sai bushasha ake, ana tsakar da ci kawu yayi sallama ya ce, "A'a, na zo a sa'a." Latifa ta ce, "Lallai kam kawu, kai ma ka zauna a zuba maka ka ci ka more." Kawu har da fidda babbar riga aka fara ci, sai santi ake zubawa. Sai da ya cinye har da suɗa kwano, ya sha ruwan tulu mai sanyi, yayi hamdala yana sa wa Latifa albarka. Ya zaro kuɗi ya ƙirga mata ya ce, "Ga sauran kuɗinki, ki ban akuyar." Suɗa hannu ta yi ta ce, "Kai kawu, an gode." Ta ƙirga kuɗi 8,000. Hakan ya cika 10,000 kenan. Sai da ta saka a cikin aljihu ta ce, "To kawu, da farko dai zan ce maka ka yi haƙuri, don naman da ka ci na akuyar ka ce." Wata zabura kawu ya yi, hula ta faɗi ƙasa, ya ce, "Amma na kwashe miki albarka. Fi sabilillahi akuyar tawa kika ɗauka kika yanka? Baki min adalci ba." Latifa ta ce, "Kawu, na yi tunanin ka bar min ne, shi yasa na yanka." "To ai gashi kai ma ka ci naman ka ji daɗi ai." "Gidanku na ce Latifa." Zai mare ta ta yi saurin sunkuyawa. "Haba kawu, kai ma fa ka ci naman nan."
Ai ka gode wa Allah tunda har ka samu ma ka ci, kawai ka fice. Wani ƙululun baƙin ciki ne ya taso wa kawu, ya ɗauki wani ƙaton ice ya bi ta. Latifa tashi tayi har waje suka fita yana bin ta, wai wallahi ta basa kuɗinsa tunda har ta cinye masa akuyarsa. Sai Latifa ta ba wa kawu wahala, sannan duk ya kasa kama ta. Hakan yasa ya dawo gidan cike da takaici, ya wurga wa yayan nasa wani harara kamar yana ganin sa, ya ɗau babbar rigarsa da hula. Ko sawa ya kasa yi, ya ce wallahi yaya, ka yi wa tsinanniyar yarinyar taka ka yi mata magana ta biya ni akuyata, in ba haka ba zan yi ɗanyen aiki. Daga haka ya fice yana ta bambami. Ƙofar gidan ya iske Latifa tana shan rake. Ɗan nesa da shi ta ce, ya je ya ce mata ban kuɗi na. Latifa ta yi dariya ta ce wo kawu an ji maza. Ji yake kamar ya shaƙe ta ta mutu, kowa ya huta da jarabarsa. Kuɗi ta zaro ta basa ya ƙirga 4,000, ya ce ina sauran? Ta ce haba kawu, dan ma ka samu na baka wannan ka gode wa Allah. Daga haka ta yi ficewarta ta bar kawu cikin ƙunar zuciya. Haka yayi tafiyarsa yana tsine mata albarka. Sai bayan mangariba Latifa ta dawo gida, babanta ya kira ta ta zauna, sannan ya ce Latifa, me yasa kika yanka akuyar nan? Haba Latifa, ya kamata ki nutsu ki san abin da kike yi. Duniyar nan sai a hankali. Duk da na san yawancin abin da kike yi akan gaskiyarki ne, amma shi haƙuri babu abin da ya bari. Kin ga ki ringa sawa zuciyarki haƙuri. Shi ɗan adam zai iya yin komai da kike gani. Don haka don Allah ki ringa haƙuri, kin ji? Kuma ki je ki bawa kawunki haƙuri. To baba, zan je gobe in Allah ya kai mu. Sannan ta ce gobe in Allah ya kai mu zan je wani gona ni da Hamisu muyi wani aiki. To ‘yar baba, Allah ya kai mu. Kwance take amma baccin ya ƙi zuwa mata. Komai take tunani yadda mutane ke tsangwamanta, sun ɗauke ta a mazaunin ‘yar iska saboda shigan mazan da take yi. Gashi samari basa son ta. Lawan ɗin ma ya juya mata baya, bai kula ta. Lallai dole da safe ta je ta ji dalili. Da wannan saƙe-saƙen bacci yayi awon gaba da ita. Princess Rahana ce zaune ita da saurayinta Prince Hafiz ɗan sarkin Katsina. Wai Rahina, me yasa baki ɗauke ni da daraja ba ne? Kullum sai ki ƙasƙantar da ni. Haka dai suka yi ta sa'insa, daga ƙarshe yayi zuciya yayi tafiyarsa. Ita ma Rahina ta tashi zata bar gurin, suka yi kicibis da Ikram. Dariya ta ma Rahina tace gwara dai kiyi aure ki bar min gida. Fu Rahina ta bar gurin tayi gurin mahaifiyar tata da suke zaune da Prince Muhammad da kuma Prince Latif da kullum suke sa'insa kamar mage da ɓera. Sai ga Rahana ta shigo. Kusan a tare suka shigo da Ikram. Rahina ta ce Mommy, ki ma macen nan magana ta daina shiga harkata. Ikram ta yatsina fuska ta ce yo ƙarya na faɗa? Prince Latif ya tashi ya ce ke Ikram, iskancin naki ya fara isar mu, kin ji? Latif, kana da hankali kuwa? A gaban nawa zaka dinga zagin matata? Prince Muhammad ya faɗa. Fulani ce ta yi magana cikin tsawa ta ce wai so kuke ku sa min hawan jini ne? Idan kuka kashe ni sai ku huta, cewar Fulani. Latif ya je gurin Mommy ya ce ki yi haƙuri, ba za mu ƙara ba. Haba Latif, an ce maka kullum ka dinga ba wa kanka haƙuri. Ka san cewa wannan yayanka ne, sannan kuma Ikram matar yayanka ne. Mommy, ki yi haƙuri, kin san dai ni bana magana biyu, amma kuma Ikram ko kaɗan bata da mutunci. Ikram kuwa kaɗa kanta tayi ta shiga ɗakinta. Latifa ta tashi daga barci, tayi sallah, tayi wanka, ta ci wake da shinkafar da suka ɗumama, ta sha ruwa. Direct wajen da ta san Lawan yana zama ta wuce.
Tana tafe tana 'yan waƙe-waƙenta, ta iska Lawan da wata budurwa suna zaune suna hira. Tsakaninsu ta zauna tana 'yar dariya wadda har dimple nata suka lotsa, tace, "Ni ma a yi firar da ni." Tsuke fuska yayi ya ce, "Ke Latifa, me haka? Kina ganin mutane sun zo suna hira ki wani zo ki zauna musu." Lawan, ni kake faɗawa haka? An faɗa miki ɗin. Ke tsaya ma ki ji, aurenmu da Saude saura sati 2, don haka ki kama kanki. Cikin zabura Latifa ta tashi tace, "Lawan, ni zaka ci wa amana? Bayan soyayyar da muka yi da kai, kai ma ka san bani da kowa sai kai, shine zaka ci amana na?" Lawan ya ce, "Da Allah ki ba wa mutane guri." Buɗar bakin budurwan ta ce, "Wai Lawan, waye wannan namijin?" In ji budurwar Lawan. Lawan ya ce, "Share ta kawai, wata tsami ce." Nan suka share ta suka ci gaba da zancen su. Share hawayenta ta yi, ta tafiyar da zuciya nesa, tana da na sanin haɗuwarta da Lawan. Haka ta yi ta wucewa, kowa in ya ganta tana hawaye sai ya ce, "Yau kuma wa ya taɓa ɗan namiji?" Bata kula kowa ba sai dai ta yi tafiyarta. Ɓangaren Yarima Latif kuwa, kullum sarki sai ya masa magana akan ya fito da matar aure, sai dai ya bawa mai martaba haƙuri ya ce zai kawo. Bayan kwana 2 komai ya lafa, Latif ta sa wa Latifa fita ta yi don yawarta kamar kullum, ta sa hannu cikin aljihu ta haɗu da 'yan mata guda uku. Suna ganin ta suka fashe da dariya. Ɗayar ta ce, "Ƙawayena, ku duba wannan, ita ce ke son mijin da zan aura. Sannan shi kuma ya ce mata ni yake so, don shi namiji yake kallon ta." Ɗayar ta ce, "Yau ma ki gan shigar da ta yi, yarinya kullum sai shigar maza." Ɗayar ce ta ce, "Kun ga ba a haka, ni dai babu ruwana, don na san sarai halin Latifa za ta iya mana jina-jina a nan." Latifa bata ce musu komai ba, ta ci gaba da tafiyarta tana kuka. Sosai abin ya ba wa yaran mamaki, Latifa ce ta nuna musu halin rashin ko in kula. Dan Latifa mai jiran a taɓa ta ne ta jibgi mutum, amma yau ka ji ta shiru har kuka take, lallai abin babba ne. To yau ma kamar kullum Latifa tana ɗan yawonta ta haɗu da budurwar Lawal ita kaɗai tana tafiya. Ai ko Latifa na ganin haka tayi kukan kura zata cika mota, don masifar nata yana kanta. Ai da gudu budurwar Lawal ta arci na kare, inda ta san cewa idan ta tsaya sunanta sorry a gurin Latifa. Binta Latifa ta yi suna gudu har suka shiga wani lungu, ta faɗi tana bata haƙuri. Latifa ta ce, "Yau na ga uban da zai raba ni da ke." Za ta kai mata gulli kenan aka daka mata tsawa daga baya. Bata bar abin da take ba, ta ɗago kanta a karo na biyu za ta ƙara kai wa yarinyar gulli. Tana cewa, "Ba prince ba, ko sarki ne, babu mai hana ni dukan ki." Hannu ta ji an riƙe mata, ta juya cikin zafin rai ta ce, "Me haka malam? Ni zaki gaya wa magana?" Yana magana da gadara, wai a ce shi ɗan sarki ne. Da gudu yarinyar ta je bayan prince ta tsaya. Ita kuwa Latifa sai kutse-kutse take tana neman inda zata doki yarinyar. Ji tayi an mata wani gulli a ido, ta faɗi tana ihu. Prince ya fidda mata ido. Prince Latif ya ce, "Ba a yi mutumin da zai ja da ni ba." Rai a ɓace ya bar gurin. Nan ya bar Latifa tana ihu, sai da wata maƙwabciyarsu ta zo ta wucewa sannan ta taimaka mata suka isa gida, sai kuka take. Suna isa Baba Makaho yake tambayan abin da ya faru. Aka ce masa ga abin da ya faru nan, an bugi Latifa a ido. Ƙanin nata sai kuka yake yana, "Baba, shikenan Anty Latifa ba za ta sake gani ba. Baba, ka ga yadda idon yayi, baya ma iya buɗewa." Baba Makaho ransa yayi matuƙar ɓaci ya ce, "Uban wa ya miki wannan abun?" Cikin kuka ta ce, "Baba, Yarima ne, ɗan sarkin garin nan."
Cikin zare ido ya ce, "Yarima shine ya fasa miki ido? To ba zai saɓu ba wai bindiga a ruwa. Wallahi zan je na iske na ji dalilin abin da ya sa ya miki haka." Nan yayi ta faɗansa, ya sa Imran ya je ya kira masa Musa mai maganin gargajiya. Bayan 'yan mintuna sai ga su nan. Nan Musa ya ɗiba ya duba ta, ya sa mata wani ganye. Baba Makaho ya ce, "Musa, yaya za ta iya gani ko nan gaba?" Musa ya nisa sannan ya ce, "Baba, a gaskiya yanzu bani da tabbas don ya taɓa cikin idon, amma zan yi bakin ƙoƙarina. Yanzu na bata wani magani ta samu ta yi barci, kar a tada ta, sai mu ga abin da Allah zai yi idan har ta tashi." Bayan Musa ya tafi, Makaho ya ce, "Imran, kana nan ko?" "Eh baba, gani." Ya ce, "Yawwa, jani maza ka kai ni gidan mai martaba, ai gidan bayi da nisa da nan ko?" Imran ya ce, "Baba, gidan mai martaba fa ka ce." "Kai Imran, ka kiyaye ni fa, ko shi sarkin waye ne, wallahi ba zan ji tsoron shi ba. Dan ya nakasa min ɗansa, ya nakasa min ƴana, wallahi ba zan ƙyale ba." "Yi haƙuri baba, bari na kai ka. Kuma anti ita za a bari ita kaɗai ne?" "Baka ji abin da Musa ya ce ba ne? A barta ta yi bacci, kaga har mu dawo ma hala bata farka ba." "To baba, mu je." Haka suka fice suka zo gidan, wadda sai masifa yake kafin su ƙarasa. Da ƙyar dogarayen suka bari ma suka ƙarasa bakin gate. Nan kuwa ya shaidawa mai martaba, aka shaidawa mai martaba cewa ga wani fa yana ta bambami wai shi sai ya shiga. Mai martaba ya ce a bar su su shigo. Suna shigowa Makaho ya yi wa sarki gaisuwa ya zauna. Mai martaba ya tambaye sa me ke tafe da su. Baba Makaho ya ce, "Ranka ya daɗe sarki mai adalci, na kawo ƙaran ɗanka Yarima ya doki ‘yata a ido, gashi an ce ba lallai ta sake gani ba." Cikin firgici da tashin hankali sarki ya kalle shi. Sarki ya ce, "Kai, ba na san babu wanda zai yi wannan ta'asar sai dai Prince Latif, amma bisa wani dalilin ya mare ta?" Nan ne Baba Makaho ya faɗa masa komai kamar yadda Latifa ta faɗa masa. Nan sarki ya umarci a kirawo yarinyar da suka yi faɗa da ita, wato budurwar Lawal. Ba a fi minti 10 ba sai ga ta an kawo. Aka kirawo Prince Latif. Nan sarki ya umarce shi, ya umarci da yarinyar ta faɗa gaskiyar abin da ya faru. Ta ce, "Mai martaba, ni dai na san muna faɗa da Latifa, shine ta biyo ni za ta dake ni. Prince Latif ya ce kar ta buge ni, shine ta ce ba sarki ba prince ba ko sarki ne babu abin da zai tsaida ta akan duka na. Shine Prince ya ji haushi ya dake ta a ido ɗaya." Sarki ya ce yana kallon Prince Latif, "Saboda wannan abun ne zaka hallaka wa ‘'yar mutane kuma marainiya ido? To ka sani ni sarki mai adalci ne kuma zan yi adalci, ba wai don kana ɗana ba zan yanke maka hukunci ba. Don haka ni mahaifinka a matsayina kuma na sarki na yanke maka hukuncin zan aura maka wannan yarinyar da ka lalata wa ido nan da wata ɗaya." Cikin firgici Latif ya dubi mahaifin nasa zai yi magana, mai martaba ya tsayar da shi da hannu ya ce, "Ka je ka fara shirye-shirye, na gama magana." Ran shi ya yi mugun ɓaci Prince, haka ya wuce ya bar gurin kamar kububuwa. Sarki ya juyo ga Baba Makaho ya ba sa haƙuri, sannan ya ƙara tabbatar masa da cewa nan da sati za a zo a ɗauki yarinyar a fara koya mata yadda za ta gudanar da rayuwarta a cikin masarauta. Baba Makaho ya yi godiya suka tafi cike da farin ciki, wai yau ɗiyarsa za ta shiga gidan sarauta. Suna zuwa gida Latifa ta tashi har ta yi wanka, sai dai idon ya yi nauyi ga kuma ciwon da yake mata, don ko gani ba ta iya yi, sai dai ta gani da ido ɗaya. Baba Makaho suna shigowa da sallama Latifa ta amsa musu. "Baba, daga ina kuke?" cewar Latifa.
Baba ya ce, "A Latifa, har kin tashi? Ya jikin? Ya idon?" Da sauƙi Baba, sai dai har yanzu sai a hankali. Baba Makaho ya ce, "Ƙyale azzalumin yaron nan, so yake ya illata min ke a rasa wadda zai aure ki, amma yanzu alhamdulillahi komai ya kawo ƙarshe. Mai martaba sarki ne.